Bismillahirrahmanirrahim. Nufin Allah. Babi na 92. Kar ki damu, za ta aiko saƙo zuwa next week. Sai ki dage da amfani da su. Za su taimaka miki. Sannan akwai tsumin Maman Farida. Jidda za ta taho miki da naki. Ki sha sosai. Duk yadda kika ji ki sanarwa Jidda. Sai mu yi magana da ita. A yi ta haƙuri dota. Auren kenan. Komai sai an dage. An kuma yi haƙuri, kin ji ko? Najima a kunyace ta ce, haka ne momi. Mun gode, Allah ya biya ku da aljanna. Ya sa mu gama da ku lafiya. Momi ta amsa da kulawa, suka yi sallama da juna. Naj na sake jin ƙarin kunya mai tsanani na lulluɓe ta. Sati 2 da yin bikin su Nasrini suka wuce UK. Ta Abuja suka tashi, shi yasa sai da ta je gidan Naj suka yi sallama da juna. Har airport Naj Edi Duku tare da Anti Jidda da ta gama wanka, ta dawo suka yo musu rakiya. Nasrin ta rungume su duka tana kuka mai motsa zuciya. Ita ma Naj bata san lokacin da ta kwantar da kanta a jikin Edi tana kuka sosai ba. Shi kuma yana faman rarrashinta har aka kira su Nasrini. Ya ce cike da rarrashi, ya isa haka kukan Nuri, please. Naj wata ce a shagwaɓe, baby ka san dai yadda muka shaƙu da Nasrini. Yanzu shi kenan sai dai ba zan dinga ganin ta a zahiri nan kusa ba. Ya ce cikin love, za ku ga juna soon, za mu kai musu ziyara daga Paris sai mu wuce can ko ba kya so. Ta ce da sauri, ina so Habibi. Ya sumbace ta yana zaro wayarsa ya kira line ɗin Jidda. Da ya waiga bai ga ɗuriyarta ba. Tana ɗaga call ɗin ya ce, Jidda, ina kika shiga? Ta ce cike da murmushi, ya Edi, ina mota. Na barka da Naj ka rarrashe ta da kyau. Ka san ƙaunar da ke tsakaninsu dole sai da rarrashi. Ya kashe wayar yana smile tare da kama hannun Naj suka nufi wajen motarsa. Sai da ta shiga front seat ya kulle murfin motar. Sannan ya zaga ya shiga driver seat ya tashi motar. Jidda na sake rarrashin Naj akan ta yi haƙuri. Shi aure haka yake. Yana nisan taka da ɗan uwa. Ya cilla ka ko'ina. Naj ta yi shiru tana sake zumbure baki. Tana jan ajiyar zuciya. Edi na driving yana sakin ƙayataccen murmushi mai aji. Suna sauke Jidda, Naj ta buɗe murfin motar. Za ta fita ita ma. Ya yi saurin riƙo ta yana faɗin, Nuri, ina kuma za ki je please? Ta ce cike da shagwaɓa, baby zan je in ga little mommy na. Ya haɗe face ya ce, Nuri, please ki haƙura mu wuce gida. Zan kawo ki ki ni da ita kin ji? Naj ba don taso ba ta haƙura. Amma zuciyarta na tsananin son Zizi, musamman da suke tsananin kama da juna. Ta so Jidda ta fito da ita su tafi tare, amma sai ta bar ta a wajen mai reno. Ta ɗauke wuta ɗib har suka isa ba da sake magana ba. Za ta fice bayan ya yi fakin, ya yi saurin danna lock. Yana janyo ta jikinsa, baki ɗaya ya rungume ta. Ta zame tana sakin masa kukan ƙarya na shagwaɓa. Ya ce yana kai bakinsa kunnuwanta, Nuri, in dai baby kike so za ki samu soon. Wataƙila ma na riga na baki ajiya ko? Ta ƙwace jikinta da ƙarfi tana dalla masa harara. Ya saki smile yana faɗin, za ki zo hannun Nuri. Yau kin ja sai na baki ajiyan twins ma, ba one kaɗai ba. Ta shige tana murmushi, tana sake jin ƙaunarsa mai tsanani na sake shiga zuciyarta. Lagos, Hanna kwanci akan cinyar Alhaji Buhari, suna zaune a babban falon gidansu da ke Victoria Island. Sosai ke cikin wani irin nishaɗi da farin cikin samun ciki a jikin Hanna. Tunda dakto ya ce tana ɗauke da cikin sati 3 da wasu kwanaki, shikenan ya ji tamkar an masa albishir da aljanna ne. Ƙarin ƙaunarta da soyayyarta suka cika zuciyarsa. Ya shafo lafaffen cikin nata yana faɗin, Darling, me kike so na baki a matsayin tukwicin wannan babbar kyauta da zaki bani? Hanna ta dube shi da wani irin kallo. Ta ce, babu abin da nake so irin ka ci gaba da nuna mani kulawa da ƙauna ta haƙiƙa. Kar ka juya min baya. Duk rintsi, honey please. Ya sumbace ta cike da ƙauna ya ce, na yi miki alƙawarin har fiye da abin da kika roƙa sweetheart. Suka dinga gaya wa juna kalamai na zallar ƙauna da soyayya. Hanna tun da ta aure shi tsayin wata ɗaya da wasu satuka a sama bai taɓa gazawa wajen ba ta farin ciki ba. Sai a yanzu da ta aure shi ne ta gane bambancin auren wanda yake ƙaunar ka fiye da wanda kai kake ƙauna. A baya ta yi wautar zaɓen Edi Dukku ba tare da shi yana ƙaunarta ba. A yanzu da ta auri wanda shi ya fi ƙaunarta sai ta gane ashe ribar auren namijin da yake tsananin ƙaunarka. Nisan bambancinsu da ke tsakaninsa da na wanda ka aura kai kake tsananin ƙaunarsa. Tamkar bambancin nisan da ke tsakanin sama da ƙasa ne.
Tsananin kulawa da ƙauna da take samu daga gare shi ya sanya har tana mantawa tana da kishiya. Saboda tun da suke tare sai da ya yi sati 3 suna tare, sannan ya je Bauchi ya yi sati 1 ya dawo. Zama suke na amana da girmama juna. Domin da gaske wannan karan Hannan zaman aure na amana ta zaɓi. Ta tsorata da sharrin ƙawa, ta kuma gama sanya wa zuciyarta cewa har abada ta gama sake fallasa sirrin aurenta ga kowa idan ba mahaifiyarta ko Anti Laura ba. Su kaɗai ta aminta da su. Ba za su taɓa ba ta shawarar da ba zai amfane ta ba. Abuja, sati 2 da tafiyan Nasrini, biza ɗinsu na Jigiwa ya samu. Bai faɗa mata ba, ya ja bakinsa ya shiru. A gidan Jidda ta yini ranar da bizan ya fito. Ko da ya ɗauko ta da dare suka koma gida. Bidirin soyayyarsu kaɗai suka sha, ba tare da ya yi mata maganar tafiyar ba. Washe gari ya kama weekend, tun 9 PM ta tashi ta fara haɗa musu abincin breakfast. Mai aikin ta Sara tuni ta kammala gyaran ko'ina, saboda ba ƙaramin horuwa ta yi wajen iya aikin gyaran gida ba. Tana da zafin nama sosai da rashin son jikinta, ga tsananin ladabi da kwantar da kai, shi yasa Naj ke son ta da kyautata mata. Domin a girme ta girme mata sosan gaske. A nan zuba Anti Jidda ta samo mata ita ta hanyar mai aikinta. Irin musulman nan ne. Ta kammala haɗa komai tana cikin juya ruwan tea da ta dafa shi da tea spices. Ya shigo cikin kicin ɗin. Ta yi masa duba ɗaya tana sakin smile ta ce, "Good morning, Habibi." Edi Duku ya ɓata fuska tare da taɓe baki ya ce, "Ba na amsa Nuri. Tunda ba za ki fasa shan matata kina gudowa yin aiki. Alhali kin san ba na iya bacci mai tsayi idan ba kya jikina ba. Oya, aje aikin nan ki zo mu je mu yi wanka. Yau Kedi za mu tafi. Ba na son ɓata lokaci." Da wani irin azababban murna Najgiwa ta rugo ta rungume shi tana faɗin, "Da gaske baby, Kedi za mu je wajen su gwaggo? Wow, I love you, Habibi." Ta kai ƙarshen kalaman tana haɗe bakin su irin yadda yake mata. Gabaki ɗaya notukan kansa ne suka shiga kwancewa ɗaya bayan ɗaya. Kalamanta suka dinga amsa kowa cikin kunnuwansa. Yana jinsa cikin wani sabon duniya mai cike da tsananin shauƙi. Ya rungume ta da kyau, jikinsa har ɓari yake, ya ce a rikice, "Nuri, sake faɗi please. Ki sake cewa you love me please, Nuri." Naj ta sake shigewa cikin jikinsa. Tana jin zuciyarta na amsawa da wani irin shauƙi da zallar soyayyarsa. Ta sake buɗe baki cike da shagwaɓar ta ce, "I love you, Habibi." Eddie ya kasa magana sai ɗaukar ta kawai yayi suka nufi upstairs. Yana jin yadda kullum take sake nauyi da cika. Bai jire ta a ko'ina ba sai a cikin bathroom. Da wani irin zafi-zafi yake nuna mata salon nashi ƙaunar a zahiri. Naj tun tana biye masa har ta koma magiya da neman ɗauki, amma bai bar ta ba sai da ya tabbatar ya samu cikakkiyar gamsuwa. Tamin da suka fito daga wankan ta dinga zumbure baki tana mitan duk ya cinye musu lokaci ma. Ya murmusa yana lakuce face ɗinta ya ce, "Nuri, wai me sirrin ne? Kullum sake zama so sweet kike. Faɗa min me su mami suka baki don ki ci gaba da susuta zuciyata." Naj ta saki dariya tana faɗin, "Ba can za mu je ba, bari mu isa sai ka tambaye ta, ka ji me take bani." Ya aika mata rara ya ce, "So kike ta bige bakina ko Nuri?" Ta yi dariya tana ficewa da sassarfa domin isa ɗakinta ta shirya. Domin idan ta biye masa, ta su shiririce har time ɗin ya tafi ya ce kuma sun fasa tafiyar a yau. Around 11 a.m. suka ɗauki hanyar Kedi. Wani irin tafiya mai cike da nishaɗi da hirar ƙauna. Kaduna. Suna isowa Najgiwa ko bari Edi ya gama fakin motar ba ta yi ba. Ta ɓalle murfin mota ta fito a guje ta nufi ɓangaren Gwaggo. Ya biyo ta yana faɗa da mitan za ta jijjige masa unborn ɗinsa. Saboda ya ƙwallafa ransa zuwa yanzu ya gama bata ajiyar New Abdallah. Naz ta aika masa da harara, time ɗin da Gwaggo ke faɗin, "Ciki ne da ke Najmatu? Gaskiya na ga kyawun naki har yayi yawa." Najima cike da kunya ta ce, "Gwaggo, ki daina biye mishi, ni babu abin da nake da shi. Daga yin aure sati 4 kawai kuma sai a wani ce gashi gashi." Edi ya banka mata rara ya ce, "Gwaggo, kin dai ji irin baƙin ciki da take son muku. Ba ta son a samar wa momi jika da wuri. Bayan ni da bani son haihuwar a da, yanzu so nake yi. Ita ce ba ta son a yi zancen ma baki ɗaya." Gwaggo ta riƙe baki ta ce, "To ni ba za ka haɗa mu faɗa ba daga zuwan mu ko hutawa ba ta yi ba. Kunya take ji amma ai Najmatu ba za ta ƙi haihuwa ba." Nas ta yi masa gwalo tare da hararsa ƙasa-ƙasa. Ya ja kwafa yana faɗin, "Za ki zo hannu ne.
Bar wani hararata yarinya. Ya juya ya fice yana cewa Gwaggo bari ya shiga wajen Momi kafin ya fice daga gidan zuwa wajen Moha. Naj suka gaisa da Gwaggo tana sake tambayar ta yanayin zaman nasu. Naj ta bata tabbacin babu wani damuwa. Time ɗin da ta shiga ɓangaren Momi, a guje Nabi ta rungume ta, suna wa juna oyoyo. Ta dinga santin kyawun da Naj Giwa. Ta ƙaro, Momi na taya ta yaba kyawun Najima. Kunya duk ya biya ishi Najima, kamar ta nitse. Suka kwasa zuwa falon Dadi da ke nan bai fita ba. Najima ta kwashi gaisuwa. Dadi ya dinga sanya mata albarka. Ya sake yi wa Naj nasiha akan a ci gaba da haƙuri da juna dai. Ta da ɓangaren Gwaggo kenan, kira Hanne ya shigo mata. Suka gaisa suna sake tsara shirin bikinsu da za a yi nan da sati 4 masu zuwa. Suna ajiye wayar kiran Baba Hakimi ya shigo wa Naj Giwa. Ta ɗaga cike da ɗoki suka gaisa. Ya yi mata albishir da cewa Dadi ya biya musu kujerar umara shi da Inna Karima. Najima ta saki ihun murna tana sake taya su murna. Ta ajiye wayar tana zubawa Dadi addu'ar fatan gamawa lafiya. Ta sanar da Gwaggo tana sake godiya akan irin ɗawainiyar da ake yi da su Baba Hakimi da ita kanta. Gwaggo ta ce da ita babu komai, ai an riga an zama ɗaya. Ta zari mayafi ta sake koma ɓangaren Dadi domin yi masa godiya. Ya dinga murmushi yana faɗin, Najmatu babu komai ai, Hakimi ya gama mun komai tunda ya ɗauki aurenki ya baiwa Adnanu. Sannan ga irin ɗawainiyar da suka sha da Mairamu, wannan kaɗai ya isa na kyautata musu iyakan iyawata. Ko da a ce alaƙar aure bai shiga tsakaninku da Adnan ba. Ta jinjina kai tana sake yi masa godiya. Kafin ta baro side ɗin tana ji kamar ta yi tsuntsuwa ta tafi giwa domin Hanne ma ta shaida mata an gama gyaran gidan tas. Gida ya koma gidan zamani na 'yan gayu. Najima ta yi kwanan farin ciki a garin Kedi. Suka kwanta gado ɗaya da Gwaggo tana tuna baya. Washe gari da wuri suka wuce Abuja bayan ta sake yin sallama da su Momi, wanda sai yau da safe take jin zancen cewa jibi za su tashi. Shi yasa ya kawo ta ta yi sallama da su Momi ɗin. Da Nabi suka wuce za ta tsaya gidan Jidda ta yi hutun da suka samu. Ita Najima an gama komai na ci gaban karatun da za ta ɗaura a jami'ar Nil da ke Abuja. Da zaran ta dawo za ta yi registration ta fara attending lecture. Gidan Edi Dukku nan Nabi ta yi kwana ɗaya sai ranar da za su wuce Paris da safe suka sauke ta a gidan Jidda. Boarding flight da za su bi, shi yasa ba su isa airport ba sai to 6 PM na yamma. Na ji zuciyarta cike da tsoro da fargaban hawa jirgi, domin wannan shine karon farko da za ta fara keta hazo. Dariya sosai ta bawa Edi Dukku time ɗin da jirgi ya ɗaga. Ta rufe ido tana faman karanto addu'a saboda yadda cikinta ya ɗauki wani irin ƙugi. Ya riƙe ta a jikinsa yana faɗin, "Easy wifi please." Naj bata saurare shi ba har sai da jirgin ya gama daidaita a sararin samaniya. Paris, wani irin rayuwa ce suka gabatar a ƙasar Cairo tsayin sati 2. Naj ta gama gogewa da sake samun buɗewar ido kalar yadda yake so. Ba ta jin kunyar nuna masa zallar love. Sun gurji amarcin na gasken gaske domin Edi Dukku ko da wasa bai taɓa ɗaga ƙafa wajen ganin ya mayar da ita fitsararriya a fagen nuna masa soyayya ba. Daga Paris suka wuce UK wajen Nasrini. Nasrini suka rungume juna cike da ƙauna. Suna faman santin junansu yadda suka sake gogewa da cika. Kallo ɗaya na Giwa ta yi wa Nasrin da ta sake wani irin ɗashewa da fresh. Ta gano ciki gare ta. Ita ma Nasrini ta dubi yadda Naj ta sake wani uban cika da fresh. Ƙirjin nan kamar za su yi magana. Ta kai bakinta ta yi mata raɗa tana faɗin, Naj ya yi Edi ya yi aiki mai kyau a Paris. Da alamu mun samu ɗan Abuja ko ɗan Paris ko? Naj ta ture kanta tana sakin dariya. Idanuwanta akan Edi Dukku da suke gaisawa da Auwal. Da ƙyar ya iya barin Naj ta yi kwana 2 gidan su Nasrini. Ya zo da wani yammaci ya ɗauke ta. Suka wuce haɗaɗɗen Five Star Hotel da ya musu masauki. Suka ƙara kwanaki 5. Sannan suka yi sallama da Nasrini suka ɗauko hanyar dawowa gida Niger saboda zai koma aiki cikin satin da za a shiga. Jidda kaɗai ya sanar mawa suna hanyar dawowa domin ta shirya musu abin tarba a gidanta. Abuja, ƙarfe 12:30 na rana jirgin su ya sauka a International Airport Abuja. Suka fito jere da juna cikin shiga iri ɗaya na wasu English wears masu azabar kyau. Naj Giwa sanye cikin brown English gown 'yan gidan ubansu. Ta yane kanta da wani haɗaɗɗen veil cream color mai shegen kyau. Shi kuma yana sanye Cikin brown shirt and coffee brown trouser. Ya yi masifar kyau da sake zama wani irin fresh and handsome guy. Idanuwansa sanye da black eyes glass. Kamar daga sama Edi Duku ya jiyo muryar Rashida na ƙwala masa kira. Time ɗin da suka isa inda motar da Jidda ta zo ɗaukar su. Ya basar tamkar bai ji ba. Sai Naj da ke faman wurga idanu tana son ganin mai murya da ke ƙwalla mijinta kira. Rash ta taho da sassarfa daga bayansu, sai bata kira sunansa ba, sai kawai ji yayi an rungume sa ta baya. Sanda suka isa dab da motar Jidda suna shirin shiga. Edi ya waiwayo a matuƙar fusace yana yakice Raj daga jikinsa tare da jefa wani matsiyacin kallo. Cikin kaushin murya ya nuna ta da yatsa yana faɗin, "Me haka kike yi kenan, Rashida? Are you idiot? Kina kallo na tare da matata? Zaki taho ki rungume ni? Saboda ke ɗin 'yar iska ce da baki san me ya kamata ba?" Rash ta banka na giwa harara wacce ta gama ruɗe Bash da kyawunta mai fuskar hankali. Ta mayar da dubanta kan Edi ta ce cike da kissa da bariki, "Haba Edi, don kuna tare kake kira na da 'yar iska? Ka mance time ɗin da kake rungume ni ko tsotse bakina a gaban kowaye baka damu ba? To ka yi haƙuri idan ranka ya ɓaci. Na yi missing ganin ka ne over my Edi." Edi Dukku ya dubi Naj da ta buɗe murfin motar a fusace ta shiga front, ya maida dubansa ga Rash cikin tsananin ɓacin rai ya fara lulluɓe ta da masifa. A fusace ya shiga motar, ransa ya kai ƙololuwa wajen ɓaci. Naj kuwa haɗe kai ta yi da gwiwa ta saki wani irin kuka mai motsa zuciya. Wani irin fitinannen kishinsa ke cin zuciyarta. Tana jin matuƙar tsanar Rash da irin rayuwar da Edi ya yi a baya. Jidda da komai ya faru akan idanuwanta. Ita ce ta dinga baiwa Naj baki tana rarrashinta da cewa kada ta ɗauki fushi da mijinta. Don Rash ta yi hakan ne a gaban idanuwanta. Naj ta ce cikin muryar kuka, "Anti Jidda, ni na san ban isa hana shi kula mata ba. Tunda ko shi bai kula su ba, dole za a samu su kawo masa kansu ko bibiyarsa a waya ko a social media. Shi yasa ban taɓa sanya wa kaina sha'awar ko da ɗaukar wayarsa ba ce. Amma me yasa za ta zo ta rungume shi a gaban idanuwana? Anti Jidda, zafi nake ji a ƙirjina. Ina da tsananin kishi ni ma akan abin da nake so. Sannan biki ji me tace ba ne? Cewa ta yana rungumar ta har ya tsotsi bakinta a bainar jama'a. Why Habibi?" Edi Duku ya kwanto da seat ɗin da na jiki wake kai. Ta yi baya, ya yi saurin janyo ta zuwa jikinsa baki ɗaya yana faɗin, "Trust me Nuri, wallahi azim a baya ne hakan ta faru. Kar ki yadda da ita please Nuri." Naj ta sakar masa kuka tana son ƙwace jikinta, amma ya hana ta damar hakan. Jidda kunya ya rufe ta kamar ta nutse, saboda ga baki ɗaya daga Naj ɗin har Edi Duku sun manta da ita a cikin motar. Rarrashinta kawai yake da dukkanin kalamai da hannuwansa har sai da ta gamsu da kalamansa. Sannan ya sake ta yana sauke numfashi. Naj ta ji kamar ta nutse sanda ta tuna da Jidda ce fa a cikin motar. Ita kuma Jidda sai ta basar tamkar ba a yi komai akan idanuwanta ba. Suka isa gidanta domin yin lunch da ta shirya musu kafin su wuce gidansu. Edi sam ya maƙi cin komai saboda ɓacin ran da Rash ta haifar a zuciyarsa. Domin a yadda Naj ke kallonsa ya san akwai daru a gaba. Wasa-wasa ko da suka isa gida, ƙin saurararsa ta yi, ta rufe ido ta nuna masa zallar ɓacin ranta da rashin bin 'yan iskan matan waje. Domin da tun farko bai yi mu'amala da ita ba, da duk iskancinta da soyayyar da take masa ba za ta iya rungumarsa a gabanta yadda ta yi ɗin ba. Edi dai haƙuri yake bayarwa saboda ko kaɗan baya ƙaunar abin da zai ɓata zuciyarta har ta yi fushi da shi. Da ƙyar ya samo kanta da dare ya nuna mata kulawar da ƙaunar da ta sake tabbatar mata da cewa ko dai akwai wasu matan a waje, to fa tabbas ita ɗin ce dai ta gama sace zuciyarsa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina amarya, ina uwar gida, ina kuma ‘yan mata har ma da tsofaffi. Ina waɗanda breast ɗinsu ya lalace, wato mai gida welcome. To wannan damar ku ce, domin ga wani ingantaccen maganin gyaran breast wanda duk lalacewar da nonon ki yayi, in dai har kika yi amfani da wannan maganin gyaran breast ɗin, to tabbas zai dawo miki da dukkan wani martaba da kima ta breast ɗinki. Za su cicciko su tsaya ƙyam tamkar na budurwa. Ina wanda suke complain akan cewa sun yi maganin, sun yi maganin har sun gaji. To wannan shine uwar gida, share hawayenki. Uwar gida, Kada ki sake, kada kuma ki bari breast ɗinki ya lalace, domin shi ne martabarki da ƙimarki a idanun maigidanki. Ba ki da maigida welcome, da me za ki dinga wa maigida welcome da zarar ya dawo? Wannan abin shi yake ɗebe hankalin mazajenmu zuwa ga ‘yan mata. Ko da a ce breast ɗinki ya koma tamkar slippers ne, to tabbas idan kika yi amfani da wannan maganin breast ɗin, zai tattaro dukkan wani martaba da kimarsu su tsaya cak tamkar na budurwa, ko in ce tamkar za su tsole idanu. Wannan maganin gyaran breast ɗin an sarrafa shi ne da ingantattun abubuwa marasa illa, domin ba maganin bature ba ne, magani ne ingantacce na gargajiya, wanda manyan likitocin gargajiya suka sarrafa shi, ba shi da illa ko kaɗan. Sannan kuma magungunanmu ba a samu a kasuwa, sai dai kai oda daga wajenmu kai tsaye. Kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa da zarar ka yi oda. Don haka ga masu buƙatar wannan ingantaccen maganin gyaran breast ɗin, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata, wato 081 42 80 0199, wato 08142800199. Ko kuma za ku iya tuntuɓar manajana a kan WhatsApp namba ɗinsa kamar haka: 091 24 27 11 80, wato 09124271180.